Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya.
Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran mujallar Matashiya. Yau muna 3 ga watan Zulƙida, shekara ta 1441 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan Yuni shekara ta 2020 haihuwa Annabi Isa. Ga labaran bi da bi. Ma'aikatar lafiya a jihar Kano ta sanar da samun ƙarin mutum ɗaya mai ɗauke da cutar coronavirus, bayan an shafe kwanaki 2 ba tare da samun mai ɗauke da cutar ba. A sanarwar da ta wallafa a shafinta na Twitter, ma'aikatar lafiyar ta bayyana cewa cikin mutane 90 da aka yi wa gwajin cutar kuma aka sami mutum guda yana ɗauke da ita. Kazalika, sanarwar ta ce an sallami mutane 30 masu ɗauke da cutar bayan da aka yi musu gwaji kuma aka tabbatar sun warke, ba sa ɗauke da cutar. Bankin Duniya zai bawa Najeriya tallafin kuɗi don bunƙasa ɓangaren makamashin ƙasar, kamar yadda bankin ya bayyana. Tallafin zai zo ne bayan ƙasar ta shiga matsalar tattalin arziki sakamakon faɗuwar farashin man fetur a kasuwar duniya da kuma annobar coronavirus da ta addabi duniya. Ko da a kwanakin baya sai da gwamnatin tarayya ta yi wa kasafin kuɗin shekara ta 2020 kwaskwarima don samun damar aiwatar da aikace-aikace sakamakon rashin isasshen kuɗaɗe. Kazalika, ita ma Majalisar Dattawan Najeriya ta amincewa shugaban ƙasar ya ciyo bashi don gudanar da ayyukan da aka tsara za a yi tun da fari. A nan kuma, shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya amince da Victor Gaidam a matsayin shugaban riƙo na jam'iyyar APC ta ƙasa. Shugaban ya bayyana haka ne ta cikin sanarwar da mai magana da yawunsa Malam Garba Shehu ya wallafa a shafinsa na Twitter a jiya Laraba. Haka zalika sanarwar ta ce shugaban ya amince da Gaidam ne sakamakon bin yadda tsarin jam'iyyar yake tun kafin dakatar da shugaban jam'iyyar Adam Oshiomhole. A baya jam'iyyar ta sanar da Rauf Aregbesola a matsayin shugaban riƙo na jam'iyyar, duba da shine shugaban jam'iyyar kudu maso yammacin yankin da dakataccen shugaban ya fito. A wani labarin kuma, wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC sun yi watsi da Victor Gaidam a matsayin shugaban riƙo na jam'iyyar. Jam'iyyar APC ta faɗa rikicin cikin gida, lamarin da ya yi sanadiyar ficewar gwamnan jihar Edo Godwin Obaseki daga cikin jam'iyyar. Ko da a farkon makon da muke ciki sai da wasu daga cikin gwamnonin jam'iyyar suka gana da shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari don ganin an shawo kan rikicin da ya addabi jam'iyyar. Kuna sauraron labaran ne daga nan ɗakin yaɗa shirye-shirye na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyan mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya, ko ku bayyana ra'ayoyinku akan shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lambar waya 08096399266. Kafin labaran ya ci gaba, ku dakace mu.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Shin kuna
Da labarin kafar yaɗa labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa?
Matashiya ce amsa.
Gidan jaridar Matashiya
na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa,
gami da faɗakarwa,
sadarwa,
har ma da nishaɗantarwa.
Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar gidan talabijin namu.
Ko sauraron mu a Matashiya Rediyo.
Ko kuma a yanar gizo matashiya.com.
Za ku iya bibiyan mu a dukkanin kafafen sada zumunta.
Kamar YouTube da sunan Mujallar Matashiya.
Da kuma Facebook shi ma Mujallar Matashiya.
Ko a Instagram a Mujallar Matashiya.
Har ma da Twitter @mmatashiya.
Kada ku sake a barku a baya.
Domin al'umma ne a gabanmu.
Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya.
Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Barkanmu da dawowa. Daga ƙetare kuma, ƙasar Amurka ta sanar da cewa cutar coronavirus ta kashe sama da mutum 121,000 a faɗin ƙasar. Ƙasar ta bayyana haka ne a jiya Laraba a sanarwar da ta fitar. Haka kuma ƙasar ta ce cutar ta kama sama da mutane miliyan 2 tun daga lokacin da aka sami ɓullarta. Cutar COVID-19 ta fi wa ƙasar Amurka barna tun bayan samun ɓullarta a yankin Wuhan na ƙasar China, lamarin da ya jawo musayar yawu tsakanin ƙasashen biyu. Daga fagen wasanni kuma, shahararren ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafar Arsenal David Luiz ya sabunta kwantaraginsa da ƙungiyar na tsawon shekara guda. Ɗan wasan mai kimanin shekara 35 ya dawo ƙungiyar Arsenal daga ƙungiyar ƙwallon ƙafar Chelsea bayan ya je ya buga gasar Ligue 1 ta ƙasar Faransa da ƙungiyar ƙwallon ƙafar PSG. Zuwa yanzu kwantaragin ɗan wasan zai ƙare bayan buga gasar wasannin shekara ta 2020 zuwa shekara ta 2021 da Arsenal. A wani labarin kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafar Real Madrid ta koma ta ɗaya akan teburin gasar La Liga bayan ta yi nasara a wasan da ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafar Real Mallorca a filin wasa na Di Stefano. Ƙungiyar Barcelona tana a matsayi na biyu duk da ta fi ƙungiyar ƙwallon ƙafar Real Madrid yawan zura ƙwallaye a raga. Haka ya biyo bayan tsarin gudanar da gasar La Liga da ake kira a turance head to head, wanda hakan ya bawa Madrid damar zama na ɗaya akan teburin gasar. Ƙarshen labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sunana Bashir Muhammad da na karanto nake cewa bisalam.